Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wa ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda sanarwa ya gabata ta hanyar shafukanmu da kuma gidauniya da muka sanar a shafukanmu na WhatsApp, YouTube da Facebook domin gina wannan tafiya ta da'awa da muka faro ta tun shekaru masu yawa, har Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mata albarka, har ya zamanto cewa ana jin muryoyinmu a ko ta ko'ina. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mana sabati da ikhlasi a cikin al'amuranmu. A cikin jawabin da muka sake jiya, mun samu feedback na masoya, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri. An samu wasu tsirarun mutane daga cikin mabiya sun tattaimaka da kudade domin ci gaba da darussa da ake a wannan shafuka da kuma sauran al'amura na da'awa. Ba sai mun kira sunansu ba, amma don mun gansu, mun ga sakonninsu, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya saka musu da alheri. Allah ya muku sakamako da aljanna. Ba wanda zai biya ku sai Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wasu dama wanda ba su samu daman yin hakan ba su samu daman gabatar da hakan. Abu na farko kenan. Duk da dai ban faɗi taken wannan bidiyo ba, shine manufar wannan tafiya, manufar da'awar mu da kuma tafiya. Shine na kawo jawabin godiya na farko. Sai na biyu shine nasiha zuwa ga magauta da wa'inda suke muna da zato zuwa ga wannan tafiya da masu tafiyar baki ɗaya. A jawabin da muka sa aka sake jiya, mun samu feedback na wasu da sakatare ya je bi comment na wasu, da mutane sun saba yin comment na zagi. Bidiyon ma da aka yi aka kare annabi wani ya yi zagi, to ina ga wannan bidiyon da ake ta ƙoƙarin a ga an gina da'awar da baya so. To wasu sun ta zagi da kuma suka akan cewa yin hakan da ake yi wajen a gaya ma mutane su taimaka a tallafa ma tafiyar addini ko a yi wani abu na addini, ci da addini ne. Irin wayannan mutanen da suke wayannan maganganun, idan da zaka turke su su maka bayanin me ma ake nufi da ci da addini, ba su sani ba. Wani ma kila lafiyayyen Fatiha bai iya karantawa ba, amma yana iya buɗan baki ya gaya mutane magana. To amma duk masu irin wayannan maganganun ba su ba ne a gabanmu, dan ba dan su muke muna yi ne dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dafa mana ya kuma buɗa mana hanyar da za mu shiga aljanna. Amma nasiha da nake musu shine su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su sani Allah subhanahu wata'ala zai tsayar da mu da su a ranar kiyama. Kuma duk mutumin da ya soki wannan, to ya fara sukan annabi, ko kuma in ce sukar da yake mana tana komawa zuwa ga manzon Allah ne. Saboda annabi shi ya fara buɗe gidauniya ta a taimaka a ci gaba da addini. Idan mu wannan bayanin da muka yi haka ne, to shi ma kana nema ka ce ma annabi shi ma haka ne. Ina amfanin ayoyin da suka sauka cikin Qur'anin da ya qiridullaha qardan hasana? Ina amfanin wa anfiqu mimma razaqnakum? Duk arzikin da zaka je ka ciyar da ita a wasu gurare, in baka ciyar da shi ta harkan addini ba, wallahi aikin banza kai, shirme kai. Mutane na coci-coci sukan yi bayani ma a taimaka musu kuma a taimaka, amma sai abin da ya shafi addini ne mutum yake bakin ciki ga an taimaka ma. Ba mu ba ma masu addini, hatta mutane da suke harkan wake-wake da iskanci sukan nemi gidauniya kuma a taimaka musu da miliyoyin kuɗi. Ba ka fitowa ku zage su, ku zage wanda suka taimaka, ku da su suka nema ɗin. A shi malamin addini da wanda yake karantar da addini da masu tafiya ta addini, su da kuke baƙin ciki a ce wai jama'a sun tallafa a tafi. To wala mutum ya ɗauko mu kanshi bala'in da ba zai iya saukewa ba. Allah subhanahu wataala ya yaye maka wannan musiba, kowa yake da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi buɗe gidauniya wanda aka ce Abubakar da Umar da sauran sahabbai suka ce yau sai sun tallafa ma addinin Allah. Umar ya ce yana ganin yau ba wanda zai kai shi tallafawa, ya je ya raba dukiyar shi biyu, Ya kawo, ya ce gashi a tallafa ma addinin Allah. Yana jira ya ga wanda zai fi shi, ya ga Abubakar na tahowa ya ɗebo dukiya, ya ce da ya gani Abubakar ya hau, ya haura. Yana zuwa Annabi, Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, wannan dukiya ta ce kakakaf na ɗauko na kawo, sisi ban rage ba. Annabi ya ce, me ka bar ma ahalinka? Ya Abubakar ya ce, na bar ma musu Allah da manzonsa. Inda ba a tallafa ma addini za su yi, Annabi kuma zai ce su yi. Usmanu bin Affan, Annabi ya karanta ayan wa aqridullah man zallazi yuqridullah qardan hasana, waye zai ba ma Allah rance mai kyau, wa yudha'ifuhu adhafan kathira, Allah ya ninka masa ninki mai yawa. Usman ya ce na ba da rakumi 100. Annabi ya sake maimaita ayan, ya ce na bayar, na bayar. A duk lokacin da Annabi ya maimaita aya, sai Usman ya ce na ƙara 100 akai. Har sai da ya kai ga Annabi ya ce masa, Usman, ma darra bin Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Babu abin da zai sake cutar da Sayyidina Uthman a duk abin da ya aikata daga yau. Duk abin da ya aikata Allah ya yafe mishi har ya mutu. To duk wannan yayin baka soka ba, sai wanda suka zo ƴan rawa ba ku soke su ba don sun zo sun buɗe ginauniya don a tafiyar da addini, a yada addini. Ai shi Allah bai kallafa mutum ɗaya ya yada addini ba. Allah bai kallafa masa shi kadai ba. Allah ya ce wajahidu ne, gaba ɗayan ku ne. Masu dukiya sai, saboda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu dukiya sun yi, masu ƙarfi sun yi, wannan jihadi zai iya bai da dukiya, haka za a tura shi. To wannan yana da kyau jama'a su fahimci addini ba haka yake kara zuba ba. Wanda yake ma addini hasada shine a baya. Da haka mun riga mun yi gaba, na baya kuma sai labari. Duk abin da mutum zai faɗa ya daɗe ba faɗa ba, wannan matsala ka ce in ka je kiyama za a tsaya da mu da kai. Sannan abu na uku, gaba ta uku, shine shirin bunƙasa da'awa. Wato akwai shiri da muke ta yi wanda duk abin nan, duk wanda ya san mu a harkar mu ta da'awa, da ba mu kai duk wannan matakan ba, har da za a iya ɗaukan bidiyo a yada ko muna da shafi ko ba mu da shi, duk ba mu kai wannan ba. Cikin ikon Allah ne ɗan ƙanƙanin lokaci Allah subhanahu wata'ala ya sa mu wannan da'awar albarka, kuma muna yin shi ne da iya abin da muka ga za mu iya. Kuma kowa ya sani duk abin da muke yin shi ba wani ke tallafa mana akan abin ya tafi ba. Kuɗaɗen mu na aljihun muke ɗauka, da abin da muke sayan abinci da shi, da abin da muke rayuwa mu da ahalin mu, shi fa muke cirewa mai harkan nan. To yau idan mun fito mun ce jama'a su tallafa domin a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare, me laifi akan haka? To na haka yasa muke da shirin bunƙasa harkan da'awan ta ƙara tafiya yadda ya kamata, dan abu ne ba ƙarami ba, babban abu ne. Shine akwai kamar yadda muke a yankin nan namu na Abuja da ke nan Karo, akwai bunƙasa da'awa wanda tuntuni muna da shirin abubuwa wanda kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon cewa akwai shiri na buɗe ƙungiya da kuma association account wanda zai riƙa tafiyar da abin. Shine yanzu kamar misali na farko akwai kayayyakin ɗauka da muke amfani da su, wanda wasu daga ƙasashen waje ake amfani da su don a sai an mun tura kuɗaɗe zuwa ƙasan waje, wai an yi odan su online, sannan za su ɗauki wata ɗaya kamun su iso abin da muke ɗaukan karatuka da su. To daga cikin wasu abubuwan akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce an ƙaro su. To don haka akwai buƙatar mutane su ƙara tallafa akan wannan harka domin ƙara shigo siyo wasu abubuwan da ya kamata mu siyo domin tallafa ma abu. Akwai buƙatar siyan laptop ma, wannan shi ma yana daga cikin abin da ya kamata mutane su ƙara tallafawa domin siyan laptop. Kowa sai da laptop yake da tsada da abubuwa wanda ba sai mun lissafo su ba. Muna buƙatar jama'a da suke na shafin nan namu su ƙara zage dantse wajen tallafawa. Sannan muna da manufofi na da muke da suna nan gaba, shine ƙungiyarmu idan ta ginu yadda ya kamata kuma ta samu kuɗi yadda ya kamata, wanda mun faro abin, to rashin kuɗi ne ya dakatar da abin, shine tallafa ma duk wanda ya musulunta, wanda a baya mun samu wanda sun musulunta ina ga sun kai uku a ƙarƙashin wannan ƙungiya, kuma alhamdulillah ƙungiyar ta yi iya abin da ta iya, kuma muna so mu ci gaba da wannan abubuwa insha Allah. Kuma nan gaba idan mun zo abubuwa sun wanye, za mu zo mu sake gabatar da bayani tare da shugabanni da wanda suke cikin ƙungiyar, domin kowa ya gabatar da bayaninsa, jama'a kowa ya bi ya ga abin da gaske ake yi ba da wasa ba. Muna kuma da makaranta a ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta wanda suka musulunta domin ƙara gina musu. A kowa inda wallahi tun da suke a rayuwarsu hatta fatiha ba su iya ba, kuma suna nan muna rayuwa da su. Dole muka sa malami yake zuwa yana karantar da su, ana wato ainihin biyan su a duk wata a ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Kuma ba wani ke wani abu ke ba da mutane ba, in ya ko bayi ne naira 5, 10 a 100 muke wannan abubuwan. To akwai buƙatan cewa wanda suke nesa su tallafo Da abin da za a ci gaba da gina wannan ƙungiyar domin abubuwa su ƙara bunƙasa. Ana ga a nan za mu iya tsayawa saboda bayanan kas bidiyon kai ya tsayi. Wannan shine kan manufofin, kuma Allah yadda za mu ƙara gabatar gidauniya ta musamman baki ɗaya. Da haka za mu faɗi akan namba garo wanda yake buƙatan a tallafi kamar yadda muka faɗa wancan, za mu sake maimaitawa. Account name shine Abdulaziz Kabir Muhammad. Account number shine 00, shine namban sakata. Wannan account number na sakataren wannan tafiyan kenan, wanda ta wajen shi ne ake turo da wani tallafi, duk wani tallafi, shine 0022.